Tunaninku ku za ku iya yin abin da za ku iya kawo ne kai ku bari fa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa. Da mu ba mu sani ba, amma yanzu ku tsaya ku saurari da idon basira. Duk uban da ya ce ya tadda mu shugaban ƙasa wani rikici ko ya kamuna wani abu na cewa za su ganin bayan shugaban ƙasa, billahi allazi la ilaha illa huwa, saman gawakin mu za ku ficewa. Billahi allazi saman ku bari fa, ku bari fa. Wannan tahiya da kun ka gani shugaban ƙasa ya. Ƴan uwanmu, barkamu da yau, barkamu da wanga lokaci da muke ciki. Ƴan uwanmu, yau ina son na yi jawabi mai kyau, kuma dan Allah dan Annabi ina son a tura ko ina. Wannan jawabin nawa, dan Allah ku tura ko ina, kowa ya ji. Akwai abun da zan ɗan sa muku ɗan saurara, wani audio ko vocal wanda wani ya yi, sannan kuma za mu dawo na yi zance. Yau ina so magana ga tau, dan Allah, a matsayin ka na ɗan Nijar, ka tura shi kowa ya ji. Shi dai ne buƙata na. Bari na sa muku vocal, daga baya zan zuwa in yi bayani. Abin yana ɗan ɗaure kai kuma yana ba da haushi.
Assalamu
Ku saurara.
Ashe sojawan Nijar, shanu ya fi ku, shanu ya fi ku wurin mai gidanku, shanu ya fi ku. Oyam kuna shekara nawa muna fada da ku, kuna mutuwa. Yaranku suna kuka, matanku suna kuka, ba wanda ya je gare ku. Sai da muka ba shi shanu, mai gidanku ya fita daga cikin gidan shi ya tafi ya gane shanun shi. Kenan ku ba ku da ma darajar mutane balle kuna fada da mu. Ashe ku shanu ne ashe. Shanu ma ya yi ku. Tunda mai gidanku bai taba zuwa wurin ku ba, balle ya yi muku ta'aziyya, balle ya gaida ku. Yau sai da shanu suka same su. Suka samu shanu sai da ya fita daga cikin gidan shi, cikin kuryan ɗakin shi ya tafi ya gane su. Oyan gaishe mu ba mu da labari, muna nan muna fada da wanda mutane wanda darajar su ba su kai shanu ma ba. Inda mun san da haka da ba za mu yi fada da ku ba. Da Allah gobe in kun gane mu, kar ku yi fada da mu, da Allah, da Allah da Annabi, 'yan sojawan Nijar, kar ku yi fada da mu da Allah. Abinda muna tambaye ku, muna roƙon ku, tunda ba ku kai ga shanu ba. Wanda ya tura ku ya ce ba ku kai ga shanun shi ba. Tunda shanun shi da ya tafi jiya ya gani, amma ku bai gane ku ba. Mutuwan ku bai gani ba. Kun nan kul cikin Niamey an kawo ku an jirhe ku. An binne ku cikin likita. Babu wanda ya je wajen ku ya gane ku, wanda ya tai ya gani matan ku, wanda ya tai ya gani yaran ku. Saboda waɗanga mutane ja ku yi fada, ba ku da hankali ne. Asha.
Alhamdulillah, ƴan uwanmu, dan Allah a yi ƙoƙari wannan saƙon shiga ko ina. Dan Allah a yi ƙoƙarin shiga ko ina, jawabin da nake so in yi dangance da wanga audio ɗin. Kun ga abin da kullum muke nuna muku na cewa akwai mutane waɗanda ke bayan fage, kullum suna ƙoƙarin ganin yaya ne za a yi su kawo wani rikici, yaya ne za a yi su kawo rarrabuwar kawuna, yaya ne za a yi ko sojojinmu ma su yi ta kawo musu ruɗani a nuhin su na cewa su za su iya yin abin da za su sa sojoji su ture ko wani abu da sauransu. Abin da nake so in gayi a nan shine, ƴan uwanmu ƴan Nijar, ku gane da cewa wanga da ya yi magana ba bahillace ba ne, mutum ne wanda shiryayye ne, shirya shi ne an kai dan ya zo ya yi wanga abu, dan ya zo ya yi wannan abu. Kuma shugaban ƙasa, shugaban ƙasa mai daraja mai girma, ku a tunaninku menene saniya 100? Shugaban ƙasa ne ya hai ƙarfin saniya 100. Dalili na zuwa shine a karrama waɗanda sun ka kawo a matsayinsu na ƴan ƙasa, ko ba ƴan ƙasa ba ne su? Ya karrama su ne, ko da zakara ne sun ka kawo mai, yana da iko a matsayin shi na shugaba ya karrama su a matsayin su na ƴan ƙasar Nijar, don ya nuna ma duniya cewa ƴan Nijar haɗe muke. Kuma abin da muke so kullum cikin ƙasarmu mu zama uwa ɗaya uba ɗaya. Shi ne wannan ya fidda wannan saƙon. Menene saniya 100 wajen shugaban ƙasa? Ya hi ƙarfin saniya 100. Duk abin da ƙasar gaba ɗaya ƙarƙashin shi take. Da waɗanda sun ka shanun, da masu shanun, da ma waɗanda ba shanun ba, da waɗanda ba su ka ba, da waɗanda ma a ƙarƙashin su suke, shine shugaban ƙasa. Menene saniya 100? Za ku hito ku ce wai ya karrama shanu fiye da wani soja. A tunaninku za ku iya sa wani abu ne? A tunaninku ku za ku iya yin abin da za ku iya kawo ne kai ku bari fa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa. Da mu ba mu sani ba, amma yanzu ku tsaya ku saurari da idon basira. Duk uban da ya ce ya tadda mu shugaban ƙasa wani rikici ko ya kamuna Wani abu na cewa za su ganin bayan shugaban ƙasa, billahi allazi la ilaha illa huwa, saman gawakin mu za ku ficewa. Billahi allazi saman, ku bari fa. Ku bari fa. Wannan tahiya da kun ka gani shugaban ƙasa ya aza da ƙungiyar CNSP gaba ɗaya dole ne. Dole ne ka bi idan kana cikin ƙasar Nijar, kuma idan ba ka ce ba za ka bi ba, dole ne ka sa ido kuma a gyara ƙasa. Wannan cece-kuce da kuke so, wannan ruɗani da kuke son ku kama mutane, wannan ƙaryaki da kuke shiryo mutane su zo su yi wani saƙo, wai ku a tunaninku za ku iya tadda wani rikici, za ku iya sa wane ne kuke so ya zo ya ɗauki ƙasar yanzu? Wane ne kuke so ya zo ya ɗauki ƙasar? Banda Allah ya kawo mana waɗannan shugabanni adillai, banda Allah ya ba mutane masu jin ciwon al'umma da jin ciwon ƙasa, sai mu zo mu sa ido, ku ku zo ku ce ku yaƙe su, wasu su zo, wane ne zai zo? Billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi, ku ji abin da zan gaya muku, ƙungiyarmu ta ƴan ga mu kashe mu, wallahi, wallahi saman gawakinmu ne za ku wucewa ku kai da Tchiani. Ku bari bone ya kwana ha. Ku bari bone ya kwana. Ku bari bone ya kwana. Ku kiyayi yadda za ku zo ku sa tashi hankali. Bai da kyau ha. Ba ku sani ba ne ha. Wallahi ba ku sani ba ne. Ku a tunanin ku Tchiani haka ku kawai za a tunkuɗe shi? Haka ne kun ka aza? Bai ya tunkuɗuwa. Bai ya tunkuɗuwa daga yardar Ubangiji. Abinda muke so ku sani, ku hidda wannan tunani cikin kanku. Idan kuna zowa ku kama a yi ma ƙasa aiki, ku kama a yi ma ƙasa aiki. Idan mutum bai kamawa kuma a yi ma ƙasa aiki, ya ci gaba da abin da ke yi. Mutum ya ci gaba da abin da ke yi. Ai mu duka muna cikin ƙasar ko? To mutum ya ci gaba da abin da ke yi. Wannan ƙarya ne, ba bahillace ba ne. Ba bahillace ba ne. Tchiani shugaban ƙasa ya yi sanin darajar kowane ɗan adam a matsayin shi na ɗan adam cikin ƙasar mu ta Nijar. Kun yi kaɗan ku zo ku nuna cewa wai ya fifita dabba akan soji. Soja ne, ya san menene soja, ya san menene aikin soji. Al'ummar mu ta Nijar, mu tashi tsaye da kanmu, mu zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya. Kamar yadda muke gaya muku, mutanen da kun kaga suna ta wanga kulle-kulle don su kulle wani sheri na ha, ba zai yiwu ba ha. Ba zai yiwu ba ha. Aƙida muke yi, yanzu mun hau saman lokacin aƙida ne. Ko mu tahi a gyara ƙasar, ko mu rasa ranmu bisa wannan ne hawa. Wani mai tunanin wani abu akan shugaban ƙasa ya bari hawa. Ya bari. Wallahi ya bari. Idan kun ka ce ba za ku taɓa bari ba, to wallahi kuna ganin matakin da za a ɗauka. Kuna ganin matakin da ba. Nan gaba ma an ƙare cin mutuncin shugabannin ƙasashenmu. An ƙare cin mutunci wa. In ko kace za ka yi cin mutunci, sai dai ka bar ƙasar ka je ka yi shi a waje. Kuma can ma ka san da wata rana baka tsira ba. Baka tsira ba. Ba mu da kamar shugaban ƙasa a yau mai girma mai daraja Janar Abdurrahman Tchiani. Ba mu da kamar shi. Kuma babu shugaban ƙasa tun da Nijar ta samu incin kai wanda ya yi abin da ya yi. Kuma ya shiga cikin tarihi. Ka so baka so, wannan haka nan ne. Ya shiga cikin tarihi. Ya shiga cikin tarihi. In yanzu ya tsaya ya shiga cikin tarihi, ya yi abin da ba wanda shugaban ƙasar da ya yi shi. Ya yi abin da ba wanda shugaban ƙasar da ya yi shi. Kenan, ƴan uwanmu, a kiyaye da masu ci gaba da hiddo irin wanga bayani, da masu ci gaba da fiddo ƙaryace-ƙaryace suna ƙuri'a, da masu ci gaba da su ga yaya ne za a yi su kawo rikici, yaya ne za a yi su kawo rarrabuwar kawuna akan soji, yaya ne za ku yi kaza. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare ƙasarmu. Amma wallahi shawara ce, ku bari. Shugaban ƙasa yanzu ne ya fara, komi ba a yi ba. Yanzu ne ya fara. Al'ummar Nijar ta amince mai shekara 5 kuma farawa ne akai. Sai inda Nijar ta saitu ne fa. Sai inda Nijar ta saitu. Kenan boro kaŋ gonda nga miila fo kulu a ma ka boŋo ga fa. Hay kulu no si iri se hunkuna da manti iri ma te dooni boŋ folloŋ ga iri laabo cina fa. Wo-din banda hay kulu si no. Boro kaŋ gonda hay fo miila, miila fo nga boŋo ga, i ma ka boŋo. Ku hidda, duk wani mai wani ɗan tunani tunani cikin kai da menene ka hidda. Ƙasa ce za a gyarawa, zancen na ƙasar ne da kun ka ji an ce. Banda wannan babu komai.
Allah ya sa mu dace. Kuma kai da kake fitowa kana magana da sunan kabila, ka san da wannan abun bai aihuwa alheri gare ka. Kuma insha Allah yanzu Nijar za ku gani ta yi tsaye tsab da kwa tun da kun ga an ɗauko ga hanya. Duk wanda a ɗauke da makami, in Allah ya yarda sai ya zo ya aje bi iznillahi. Muna fatan shi da Ubangiji Allah ya kare Nijar, ya kare shugaban ƙasa mai daraja mai girma, ya kare mana kuma Prime Minister ɗinmu, waliyan Allah, malami shehi. Allah ya tuha mana asiri duniya da lahira. Assalamu alaikum.